Tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka, kar ku manta ku danna mana subscribe ta da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da comment da liking har ma da share. Kuskuren baya kashi na 72. A kashi na 71 mun tsaya ne inda Tanir da mahaifiyarta suke kokawa junansu akan al'amarin da ya shafi rayuwar Tanir. Yanzu kuwa ga ci gaban shirin. Sai da suka yi kuka mai isar su sannan Momi ta zara hannunta a cikin na Tanir. Tana ƙoƙarin fita daga ɗakin tana goge hawaye tana tunanin yadda za ta sake fuskantar mijinta da wannan matsalar. Tanir ta yi shiru zaune tana kallon bayan Momi cike da matsanancin tausayawa. Har Momi ta ƙarasa ficewa daga ɗakin idanunta na kallon ƙofa. Yayin da wasu hawaye masu zafi suka zubo mata tare da wani azababben ciwon kai mai tsanani. Saukowa ta daga kan katifa jikinta a matuƙar sanyaye ta zauna a kan kujerar kushin guda ɗaya da ke ɗakin. Hawaye na ci gaba da zubo mata har ga Allah yadda take ɗaga hankalin mahaifiyarta abun baya mata daɗi. Amma ya ta iya da ƙaddarar soyayya da ta ciki zuciyarta ta hana gangar jikinta da ruhinta sukuni. Wanda ya sa ma ba za ta haƙura da Adnan ba, ta huta wa ranta tare da dawo da farin ciki da kwanciyar hankalin iyayenta. Waɗannan tambayoyin ta dinga wa zuciyarta, sai dai nan take zuciyarta ta shiga hasko mata moment ɗinsu da shi tana kwance a jikinsa shi kuma yana shafa lallausar sumar kanta. Ita kuma ta sa hannunta ta saƙalo wuyansa ta cusa hannunta cikin tautausan sumar kanshi da ke kwance a ƙeyarsa tana tafiyar da hannunta a cikin sumarsa. Nan take ta fara jin wasu abubuwa suna mata yawo a sassan jikinta suna zaga jinin jikinta. Yar ta ji gaba ɗaya tsigar jikinta suka miƙe. Ta ji ina ba za ta iya haƙura da shi ba a rayuwarta don za ta iya da za ta iya da ta yi ko don kwanciyar hankalin iyayenta. Kai tsaye Momi hanyar ɗakin Daddy ta nufa don lokacin ya tashi a falo ya koma ɗakinsa. Cikin tsananin zulumi da damuwa mara iyaka har cikin uwarɗakansa ta same shi zaune a bakin gadonsa yana nazarin rayuwa da maganganun Tanir. Ta samu guri ta zauna a kan kujerar da ke fuskantarsa, sai dai kallo ɗaya za ka mata ka fahimci ranta a ɓace yake. Idanunta sun yi jajir alamun kuka, muryarta na rawa ta soma magana. Na sake dawowa a gare ka a karo na so babu adadi. Na bi ka, na baka haƙuri, na durƙusa maka da gwiwoyina, na baka haƙuri, na yi kuka duk akan cikar burin Tanir. Ka ƙi ka fahimce ni har ta kai ga ta same ka da kanta. Amma still ka ƙi. A gaskiya a halin da muke ciki yanzu ya kamata ka yi wani abu a kai don gara mu yi haƙuri mu aura mata yaron nan ko a cikin satin nan ne, tunda ta ji kuma ta ga za ta iya rayuwa da shi, a aura mata shi kawai a wuce gurin. Ita shari'a fa ta Allah ce, ina ji a jikina zai gyaru ya zamo mutumin kirki. Ɗauke idanun shi yayi a kanta ya mayar wani gefe, zuciyarsa na zafi da tafarfasa don ya gaji da jin waɗannan zantuttukan daga bakinta. Ganin ya yi shiru ya ƙi cewa komai sai ma ɗauke kanshi da ya yi ya tunzura ta, don haka ta ci gaba da magana a fusace. Wallahi idan wani abu ya sami yarinyata ba zan yarda ba, don ita kaɗai gare ni, kai kuwa ko yanzu ka buƙaci sake haihuwa a rayuwarka za ka haifa, ni fa. Ya yi tsaki yana kallon ta, kar Allah ya sa ki yarda, amma wallahi ba zan yi abin da ke da ɗiyarki kuke buƙata da ni ba, domin shi fa wannan ɗan fashi ba daina fashinsa zai yi ba. Da na bashi aurenta gara ta mutu na san mutuwa ta yi, na binne ta da hannuna. Ke yanzu da kike cewa ba za ki yarda ba, wannan maganar da ta fito daga bakinki ba abun kunya ba ne a gurinki? A ce surukinki ɗan fashi da makami ne? Ta yi shiru tana zubar da hawaye.
Ta yi shiru tana zubar da hawayen baƙin ciki. Ke kuwa uwar arziki ce Zainab? Wallahi ina doubting cewa kina da hankali, bare a je batun hangen nesa. A matuƙar firgice Momi ta ɗago idanuwanta tana kallonsa. Yes, ki kalle ni da kyau. Ba zan canza maganata ba, domin kuwa akwai ciwo a ƙwaƙwalwarki. Don duk mai cikakken hankali ba zai so haɗa zuri'a da wannan tsinannen yaron ba, wanda tsakanin shi da Allah sai Allah ya isa. Ya yi maganar yana tsaida idanun shi a kanta, sannan ya numfasa kana ya ci gaba da magana cikin tsananin ɓacin rai. Ba zan ɗauki ɗiyata na ba wa ɗan fashi ba. Kafin ya ƙarasa maganarsa ta katse shi tare da miƙewa tsaye cikin tsananin fushi tana girgiza kai. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba, yanzu har na dawo wannan matsayin ni za ka kalla ka ce ni uwar arziki ce kuwa? Wallahi ka bani kunya Abubakar, ban yi tunanin haka daga gare ka ba. Wallahi na yi da na sanin aurenka a rayuwata. Yau ni ce mai ciwon ƙwaƙwalwa? Ta yi masa tambayar tana zubar da ruwan hawaye. Dadi ya yi shiru kawai yana kallonta domin shi ma bai tsammaci wannan maganar daga bakinta ba. Akan just common criminal take da ta sanin aurensa? To ma me yayi zafi akan gaskiya? Don haka shi ma ransa ya ƙara ɓaci, sai dai bai ce da ita komai ba. Don ya san idan ya ci gaba da magana babu mamaki a ƙoƙarinsa na ganin ta fahimce sa abin zai koma rikici. Da abin zai koma rikici da zai kai su ga jin zafin juna. Idan ma baka ba shi aurenta a matsayinsa na ɗan fashi ba, ai ka ba wa ɗan wanda ya zamo shugaba a gare su. Still shiru ya yi yana kallonta da sauraronta. Meye mabambantansu da Ibrahim? Akwai bambanci sosai a tsakaninsu, domin kuwa shi Ibrahim rayayye ne da aka fitar da shi daga cikin matacce, don shi ba gurɓatacce ba ne. Shi ɗin mutumin kirki ne, kuma ke ma kin sani, sai dai yanzu idanunki sun rufe akan cikar burin ɗiyarki, kike ƙin faɗar gaskiya. Idan Ibrahim ya zamo siriki a gare ki, za ki alfahari da shi, da alfaharin haɗa zuri'a da shi. Shi fa wannan gurɓataccen, da wani ido za ki kalli ƙawayenki da mutanen gari da shi? Wannan tabo ne da har abada ba zai gogu ba. Wallahi wannan abun kunya kike yi Zainab. Ke da ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu yaƙi Tanwir, shi ne za ki goya mata baya don ku ga bayana? To wallahi ba ku isa ba, kuma ba ke ce za ki yi da kin sanin aurena ba, ni ne ya dace na yi da na sanin da na aure ki, kika zamo silar haifa min ɗiyar da take ƙoƙarin kunna wa zuciyata wuta. Yana gama faɗar haka ya fita fu ya bar mata ɗakin. Fashewa ta yi da kuka, zuciyarta na zafi kamar za ta fito waje. A hankali ta miƙe ta fito ta nufi ɗakinta ta kwanta a kan gado, amma har ƙarfe 2n dare Momi bata rintsa ba, tana tunanin wulaƙancin da Dadi ya mata. Gaba ɗaya damuwa ta mata yawa. But halin da Tanwir take ciki shine worst da ya fi damunta, don ta san idan har Dadi ya ƙi amincewa da aura mata Adnan za ta iya rasa rayuwarta. Momi ta yi kuka har ta ji babu daɗi. Duk sanda ta tuna baƙaƙen maganganun minista sai sabon kuka ya kubce mata. Tana kwance tana matso ruwan hawaye daga cikin idanunta, ya shigo ɗakin ya yi ƙoƙarin taɓa ta don ya rarrashe ta, ya kuma sake fahimtar da ita illar abin da take son biyewa Tan su aikata. Ta goce ya numfasa sannan ya haɗe hannuwansa guri ɗaya ya fara magana. Zainab, ki yafe min maganganuna, na yi kuskure, amma lokaci ya yi da ya dace ki fahimce ni. Na san kina da rights a kan Tanwir, amma ta wannan ɓangaren sam bai dace ki goya mata baya da wannan haɗin ba. Wallahi babban ciwo ne a tare da mu. Duk yadda Dadi ya so Momi ta fahimce sa, amma ina, hakan bai samu ba, don kuwa bata saurare sa ba, sai ma wani Mugun kallo take masa cike da tsana da ɓacin rai. Me kuma za ka faɗa min, ni da ba uwar arziki ba ce? Har kana doubting ina da hankali bare a je batun hangen nesa? Ni da ba ni da cikakkiyar ƙwaƙwalwa, ni da ba ni da cikakkiyar hankali da ciwo a cikin ƙwaƙwalwata, ta yaya kake son na fahimce ka yanzu? Ya yi shiru yana ci gaba da dubanta domin ya san waɗannan maganganun sun fi sauran tsaya mata a rai da mata ciwo. I'm very sorry Zainab, ki yi haƙuri, amma duk ke ce sila. Kina tunanin wani abu zai samu Tanwir ne akan rashin aurensa? Wallahi babu abin da zai same ta, idan ta gaji da kanta za ta ma kanta nasiha ta haƙura da shi. Ba abin da za ka ce min in saurare ka ko in fahimce ka. Tuntunin ya kamata na fahimci cewar yanzu kai baka damu da mu ba, sai kanka da Ibrahim kake tunani. Ka daina damuwa da ni da ɗiyata tun ran da Adnan ya shigo rayuwar Tanwir. Yanzu baka damu da rayuwar kowa ba, baka damu da farin cikinmu ba, baka damu da lafiyar mu ba, sai kanka da ta Ibrahim. Yarinya tana fama da ciwo a cikin zuciyarta, amma baka damu ka tausaya mata, ka nemo mata maganin abin da yake damunta ba. Bayan duk kai ne silar faruwar komai, ka shuka abin da sakayya ta koma kanta. Bata ji ba, bata gani ba. Alhaji Tahir ya ci amanarka, amma duk da haka ka lashe takobin sai ka haɗa zuri'a da shi. Mutumin da yana nan ba a neme shi an rasa ba, da zai iya kawo ƙarshen numfashinka at any moment. Tunda ya iya turo maka 'yan fashi, ai komai ma zai iya yi ya ga bayanka. Wallahi Abubakar, ka ci amanata da ɗiyar cikinka. Ki fahimce ni Zainab, Ibrahim daban, mahaifinsa daban. Idan kuma ke ma ba kya son Ibrahim, ki faɗa mata ta kawo min wani, amma banda wannan mutumin, dan ni ma ban ce Ibrahim ba shi da kirki ba, yana da daidai nashi, amma ka duba ciwon da ɗiyarmu take ɗauke da shi. Tanwir tana ɗauke da ciwon soyayya wanda at any moment za ta iya rasa ranta. Ni dai tunda ta ce ba ta son Ibrahim, ga wanda take so, mu ba ta hannunmu mu janyo sa jikinmu, mu inganta rayuwarsa, ya bar sana'ar da yake yi. Kina ganin idan shi ya bari, sauran abokan sana'arsa za su bari ne? Ko kuwa dukkaninsu za mu taru mu inganta rayuwarsu don son rai irin naki? Ni ce ma nake da son rai? Ƙwarai kuwa Zainab, kina da shi. Ke ni fa na soma tunanin ba ni na haifi Tanwir ba. Ina buƙatar gwada jini na da nata domin na tabbatar da cewa Tanwir ɗiyata ce wacce na ɗiga, ko kuma akasin haka, ko kuma a kawo min ita aka yi a matsayin ɗiyata ban sani ba. Ya ƙarasa maganar a fusace yana dafe goshinsa da ya ji ya yi masa mugun sara da ƙarfi. A matuƙar firgice take kallonsa kafin daga bisani ta fara magana cikin zafin rai da zuciya. Gaskiya ne, tunaninka ya yi daidai. Tanwir ba ɗiyarka ba ce, ni ma ba ɗiyata ba ce. Kaga sai ka daina taƙamar banza akan ɗiyar da ba taka ba. Kuma ka sa ido ka gani, zan tsaya mata ta auri Adnan insha Allahu, kuma zai zama mutumin kirki har ma ka yi alfahari da shi wata rana. Jikinsa da hannunsa rawa suka kama, ya kasa ci gaba da tsayuwa a ɗakin, ya fito waje yana kai kawo. Tausayinsa da na matarsa da na ɗiyarsa ya kama shi, ya kifa kansa a bangon falon yana kuka yayin da yake ganin laifinsa ne, domin dai ya san shi ne silar komai, shi ne ya kawo Alhaji Tahir gidansa da har ya san sirrinsa. Sannan Alhaji Tahir shi ne silar da ɗan fashin ya dasa mugun ciwo a zuciyar ɗiyarsa, dalilin haka yake sheganta ɗiyarsa. Ya sake fashewa da wani kuka. Ya Allah ka kawo wa Tanwir sauƙin abin da ke Ya Allah ka kawo wa Tanwir sauƙin abin da take ji akan yaron nan. Tanwir ko ba ɗiyar ciki na bace, ta zama tawa har abada. Ba zan iya rabuwa da ita ba, bare ma na san ƙarya ne. Babu wanda zai kalli yatsun ƙafafunta ya ce masa ba ɗiyarsa bace.
Fuska da tsarin jiki ne kawai na mahaifiyarta, amma hatta haƙoranta irin nashi ne. Ranar dai a gidan minista babu wanda ya runtsa, daga Momi har Daddy har Tanwir. Washe gari gidan ya kasance tamkar an yi mutuwa, babu wani jin daɗi, gaba ɗayansu suna ɗaki. Ruki ce kawai ke kai kawo a tsakankanin masu aiki. Ta shiga ɗakin Momi bakinta ɗauke da sallama, yayin da hannunta ke riƙe da flask ɗin abincinta. Ta ajiye a kan center table, ta ƙaraso ta tsaya gabanta. "Sannu Momi, ga abincinki, don Allah ki daure ki ci wani abu." Kai kawai ta ɗaga mata, sannan Ruki ta fito ta shiga ɗakin Tanwir. Ita kanta ta shiga damuwa sosai sakamakon ganin yanayin Momi. "Sister, kar ki damu, insha Allahu komai zai daidaita, amma kar ki yarda ki ɓata da iyayenki akan wani namiji can wanda zai iya juya miki baya." Tana zaune a ɗakin Tanwir tana kwantar mata da hankali. Daddy ya shigo ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Ya tsaya akan Tanwir. Ruƙayya ta gaishe sa, ya amsa mata, sannan ta fita. Ya kalli Tanwir ya girgiza kai, ita kanta Tanwir ɗin sai da ta sha jinin jikinta da irin kallon da yake mata. Sai da ya numfasa sannan ya ce, "Shikenan Tanwir, kin haɗa ni faɗa da matata." Ta girgiza masa kai alamun a'a. "Wallahi da kin san tarihin haɗuwarmu da Zainab har zuwa lokacin da muka same ki, da baki yi abin da zai kawo tashin hankali a tsakaninmu da Zainab ba. Ba mu taɓa samun matsala da Zainab ba sai a kanki." Ya faɗa yana fitar da iska, sannan ya ci gaba da magana. "Na faɗa mata ta faɗa miki, idan ba ki son Ibrahim ki kawo min wani, zan ba ki shi, amma banda wannan ɗan iskan yaron." Tana jin haka ta sa masa kuka da ƙarfin gaske. "Daddy, ya zan yi? Wallahi ba ni da ƙarfin zuciya. Da ina da ƙarfin zuciya da zan iya kawar da komai a zuciyana na haƙura da shi. Don Allah ki kama min ɗan iskan bakinki. Tsawar kika auri wannan yaron Tanwir, babu ni babu ke, sai dai ki nemi wani uban ba ni ba." "Ai Daddy, ba na haɗa ka da kowa, bare batun soyayya, ko Ibrahim ma ni a mutunci na ɗauke sa. Daga baya ne komai ya sauya, ni Adnan kawai nake so, bayan shi ba zan iya rayuwa da wani namiji ba. Shi kawai na yarda na amince in zauna in mutu a gidansa. Sai dai ba zan so na ga kun samu saɓani a tsakaninku ba." Kai ki ce ba kya son mu samu saɓani mana. Kina so, don gashi kin janyo uwarki tana jin haushina bayan ba mu taɓa samun matsala da ita ba sai a kanki. Ina son ku iyayena, ba zan so na gan ku kun samu saɓani a kaina ba. Ku ne farin ciki na, ku ne garkuwa, bangon jingina a gare ni. Wallahi ina son ku domin kun yi matuƙar ƙoƙari a kan ku ga tarbiyyata ta gyaru. Wallahi Daddy na sani ban maka adalci ba, amma ban san yadda zan yi ba ne Daddy. Ka mun addu'a ko zan daina jin abin da nake ji a kansa. Ta ƙarasa maganar tana fashewa da kuka. Wallahi da akwai abin da zan yi na daina son shi Daddy, zan yi, don ni ma na gaji da wannan wahalar. Sai kuma jikin Daddy ya yi sanyi. Jiki a sanyaye ya fito daga ɗakin don ba zai iya jurar ganinta tana kuka ba. Ya shiga ɗakin Momi tana zaune, ya ƙaraso ya buɗe kular abincin da aka kawo mata. Bata ci ba, ya kalle ta, ta kawar da kanta alamun ba ta son ganinsa. Ya kai hannu ya shafa gefen fuskarta. Ki yi haƙuri uwar gidana. Na fahimci halin da kike ciki. Na fahimci son da kike wa ɗiyarmu ne yasa kike son biye mata. Amma ki sani ba a rayuwar aure a haka Zainab. Wallahi aura wa Tanwir yaron nan ba shi ne ƙarshen matsalar mu ba. Ki yi haƙuri, ba na son ganin Tanwir cikin wahala ne. Duk abin da zai same ta dole ya same ni. Nan hawaye ya soma gangaro mata ba ƙaƙƙautawa, murya ƙasa-ƙasa ta ce, ka yi musu fatan alkhairi, babu abin da ya gagari Allah. Wannan auren idan ba alkhairi ba ne Allah ya dakatar da shi. Idan kuma alkhairi ne fa, insha Allahu ma ba zai tabbata ba. Kawai ni abin da nake so da ke, ki tsaya Ba za a yi ba. Ki yi min wannan alƙawarin, gaskiya ba zan yi ba. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta ɗauki wayarta ta fito ta bar masa ɗakin. Babu kowa a falo sai TV da ke aiki da AC. Ta soma tafiya a hankali tana ƙarewa falon kallo. Har ta isa ƙofar ɗakin da ke kallon nata wanda suke saukar da baƙi ciki. Ta soma neman layin Uncle Bashir. Kira ɗaya ya ɗauka cike da girmamawa ta ce ya hau online. Ma Uncle Jamil shi ma dama soja kullum yana online, da wahala ka hau baka same sa ba. Conference ta haɗa su a video call, kowannensu yana kallon ɗan uwansa. Na kira ku ne akan matsalar Tanwir da wannan yaron Adnan. Bashir, ina ganin lokaci yayi da zan ɗauki shawararka. Na amince Tanwir ta aure shi, amma kai Jamil da Aliyu me kuka gani? Nan take Uncle Jamil ya ce, Minista ya yarda da hakan ne? Ta sauke numfashi da ƙarfi ta ce, bai yarda ba gaskiya. Ya yi min daidai gaskiya, ni ma ban goyi baya ba. Ai yaya, saboda me zaka bata wannan shawarar? Wannan ai abun kunya ne da tozarci gaskiya. Kar ki amince anti, sam sam wannan shawarar ba ta yi ba. Mu dai san yadda za mu nisanta tsakaninsu, idan garin za mu bari da ita zuwa wata ƙasar to a dai san yadda za a yi. Shi kenan, kai Aliyu fa me za ka ce? Ni dai gaskiya na yarda ta aure sa. Idan dai har Adnan ɗin da na sani ne, lallai zai riƙe miki ita da gaskiya. Wallahi Adnan ɗin da na sani mai kirki ne da sanin ya kamata. Kai, don Allah malam, ka rufe wa mutane baki. Maganar riƙo ake yi ko sanin ya kamata? Ya katse shi ta hanyar faɗa haka. Ana magana ne akan sana'arsa. Duk kirkinsa tunda ba shi da hali ai na banza ne. Ni kaina ba na son auren nan Jamil, amma da ta dinga binsa suna aikata zina, suna ciki ana cirewa, me zai hana mu taimaka masa tunda muna da halin yin haka? Ka yi haƙuri ka ji ƙanina, na sani abun akwai ciwo, amma ya za mu yi da ƙaddara? Ta ƙarasa maganar tana zubar da hawaye. Nan fa duk suka ruɗe suka shiga rarrashinta. Ban taɓa tsammanin rayuwata za ta dawo haka ba. Tanwir da kanta ke bin sa, kuma na san da wahala su haɗu wani abu bai shiga tsakaninsu ba. Na san Tanwir, na san yanayinta, sai dai kawai na share don yin maganar ma ba shi da wani amfani. Sun daɗe suna tattaunawa, a ƙarshe dai dole Jamil ya sadaukar ya haƙura, suka amince akan ta aure sa. Wannan ya sa Momi ta ji daɗi tare da samun ƙwarin gwiwa suka yi sallama. Ta fito ta nufi ɗakin Tanwir, ta murɗe handle ta kutsa cikin ɗakin. A lokacin Tanwir ta yi zurfi cikin tunani. A nan zan dakata, a madadin Aisha Bagudo, mai Jidda Bagudo nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba.